Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 25. Hamza, wai ka ga yadda ka koma kuwa? Hamza, akan mace kake shirin kashe kanka? Ni ma ka kashe ni? Kai fa kaɗai ne abin da na mallaka, don Allah ka sassauta wa kanka wannan wahala. Wallahi na yarda na amince in har dai auren Hidayat ɗin nan shine zai komar da kai kamar da, na amince ka aure ta. Hajiya ta magana tana share hawayenta. Da sauri ya miƙe zaune daga kwancen da yake. Ya ce, Hajiya, daga cikin amince? Kai ta gyaɗa tana kallon tsantsar farin cikin da ya bayyana a fuskarsa. Ya ce, Zainab, Hajiya Zainab ba. Kiranta Hajiya ce a waya saboda tana gidan su wanka. Kai tsaye ta ce ita ma ta amince idan har ita ce za ta saka walwalarsa ya dawo kamar da. Mantawa ya da yana fushi da Hidayat, a take yawan blocking layinta ya fara kira. Rashida, ki yi haƙuri, ki bar fushin nan haka, ki ji wani labari. Tun kwana 5 baya nake son sanar da ke, sai dai bamu samu zama ba. Ki za ki gaya min bayan abin takaici da kunyar da kika aikata. Dariya sosai Hidayat ta don kwanakin nan walwalarta na daban ne. Ba taɓa jin sanyin farin ciki mai tafiya da natsuwa mai kwantar da hankali ba sai a tsakankanin nan. Kwarai Ra'id daban ne a cikin maza. Duk da baya tare da ita, yana kashe ta da soyayyar da bata tunani ko a labari ma akwai wanda ya kusanto irin tasa. Shi wanda kike taya fushin ya mamance an yi abin, yana cikin walwala da kwanciyar hankali. Ke kina nan kina cin magani. Da sauri da shi da ta kalle ta ta ce, ban fahimce ki ba. Guri guda Hidaya ta kurawa idanu ta ce, Rashida, wallahi ban san sa'ad da soyayyar Ra'id ce min mugun kamo ba. Ban farga ba sai da ya furta min, ban kuma tabbatar ba sai da ya janye jikinsa da gare ni na kwanaki kusan 8. Fasalta miki irin damuwar da na shiga a sannan bata lokaci ne. Ban hakikance cewa idan babu shi rayuwata tana cikin hatsari ba sai da ya fara dafa ni da soyayyar zazzafar soyayyarsa mai narkar da zuciya. Rashida, ina mai tabbatar miki ban taɓa son abu makamancin soyayyar da nake yi wa Ra'id a yanzu ba. Ihu Rashida ta kurma tana rungume ta cikin farin ciki ta ce, ka ji min matar na, shine kika bar ni ina nan ina ta fushi na, ku kuna nan kuna konewa, zan rama ne. Dariya kawai Hidayat ta. Rashida za ta sake magana, wayan Hidayat ta ɗauki ƙara. Duk idanu suka mayar kai, sai a lokacin Hidayat ta tuna da Hamza ma, ashe fushi yake yi da ita tun daga ranar da Ra'id ya proposing mata. Kallon Rashidan ce da idanun ya zan yi da shi ta yi mata. Rashida ta yi scoring ɗin kafaɗarta. Ba ta taɓa ɗauka ba kamar yadda bai haƙura da jera mata kira ba. Sai da ta dawo gida ne ta ɗauki call nasa. Hidayat, ki yi haƙuri. Ta ce, no, ba ka ban komai ba. Ya ce, idan da ban yi miki komai ba, da baki ki ɗaga wayana a ringin na farko ba. Na san kuma kina gani. Shiru ce mashi. Ya ce, Hidayat, ko menene dole ne ya shiga damuwa makamancin wadda na shiga idan ya ga ana mai barazana akan soyayyarsa. Bakin cikin da nake ciki ya hana in saurare ki. Da gaske Ra'id proposing miki ran nan yayi? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ya Hamza, ya Zainab, har yanzu bata sauka ba? Limshe idanu ya buɗe ya ce, ta sauka, ta samu ɗa namiji. Cikin farin ciki ta ce, alhamdulillah, Allah ya raya mana ya ɗaya bashi. Ya ce, amin. Hidaya, albishir. Ta ce, goro fariƙar. Hajiya ta amince da aurenmu, Zainab ma ta amince da kasancewar mu family guda. Ya faɗa cikin farin ciki. Ras, haka gaban Hidayat ya faɗi dan ƙare, yanzu ya za ta yi? Me za ta ce wa ya Hamza? Ta ina za ta fara? Ya Allah. Ya ta ambata tana limshe idanuwanta. Hidayat ya kira sunanta don tabbatar da tana kan layin, sai dai bata iya ta amsa ba. A sanye ya ɗaga wayan daga kunnensa ya kalla ya ga tana ridin. Ya sake mayarwa ya ambaci sunanta. Ya Hamza, dan Allah, ina so ka saurare ni da kunnen basira. Kar ka fasara ni da abin da yake ba tsari na ba ne, tsarin Allah ne. Ra'id ya taimaka min a sadda bana cikin hayyacina. Ina kan gadon mutuwata da bakin cikin rayuwa da kuma bakin cikin ɗa namiji. Da taimakon Allah da na Ra'id aka yi mini aiki cikin sa'a. A sannan yara na we are straighted, shi ya taimaka ya ba su natsuwa da kwanciyar hankali. A sadda mahaifin Usman ya kashe min yaro na, na fito titi bani da maraba da mahaukaciya. Ra'id shine ya zo taimaka min zuwa asibiti. He did his best, amma kwanan Usman ya riga da ya ƙare ya tafi. Ra'id shine ya ciyar a wannan wurin makokin har aka watse, wanda uban da ya haife sa bai iya mishi ba bayan ya yi ajalinsa. Taimakon wannan bawan Allah bai tsaya iya nan ba. Bayan Yusuf ya wulaƙanta ni, iyayensa sun kore ni. Mugaye suka so hallaka min yarinya, suka hallaka rayuwata. Ra'id shine ya bayyana ya taimaka mana.
Ya dawo min da murmushi da farin ciki na, ya bani dama mai girma a rayuwarsa, ya mai da 'ya'yana tamkar nasa. Ina zaune a gidan Ra'id ne da sunan aiki, amma kuɗaɗen da yake kashewa ni da yarana ya fi ƙarfin albashina na shekara. Please put yourself in my shoes. Kana tunanin akwai wani abin da wannan bawan Allah zai nema daga gare ni in kasa masa? Wani irin baƙin miyau Hamza ya haɗiye, yana jin wani irin tururin zafi na ratsa jini da jijiyarsa. Zuciyar shi ta yi baƙiƙirin, bai iya magana ba. Ta ci gaba. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa yanzu. Idan duk aka jinkire sadaukarwar Ra'id ga rayuwata, beside all that, ina son sa. Ba zan ce gasar da na fara ba, sai dai na san cewa a yanzu Ra'id shine farin cikina. Ka yi haƙuri ka ci gaba da zama a matsayin yayana. Na riga na ba ma Ra'id ragamar rayuwata. Katsaita yana zub da hawaye ya ce, Hidayat, ba sai kin ce ban kai Ra'id kuɗi ba. Ba sai kin sanar da ni Ra'id ya fi ni suna da tashi ba. Ba sai kin tabbatar min da cewa soyayyar da kika fara nuna min tun a baya yaudara ba ce. Ashe fakewa kawai kika yi da Hajiya? Hidayat, ba zan iya haƙura da ke ba, wallahi ko duk abin da na mallaka zan iya baiwa Ra'id a matsayin sadaukarwarsa gare ki, ya bar min ki. Dan Allah kar ki hukunta ni da rabuwa, dan ba zan jura ba. Hawayen da ya zo mata ta share. Mutum baya auren mata wani ya Hamza. Kana da ilimin addini, ka sani komai ya faru already a rubuce yake. Kar son zuciya ya sanya ka fassara ni a baibai. Kuɗi kuma ba zai taɓa sayan sadaukarwar. Faduwar abu ta ji da ƙarfi, sai ta ji ihun Hajiya tana kiran sunan Hamza. Rudewa ta bata kashe wayan ba, tana ji Hajiya na ihu tana kiransa da jijjiga sa. Tana ji har da aka fita da shi asibiti kan ta kashe ta kife fuskarta bisa tafin hannunta. Tana zubta hawaye cikin damuwar halin ta jefa Hamza a ciki. Ta jima a nan kan wayanta ya sake ɗaukar ƙara. Ta duba sai ta ga layin Zainab ne don ta yi saving. Ɗagawa ta tare da sallama. Zainab na kuka ta ce, Hidayat, dan Allah ki yi haƙuri da abin da ne maki. Na yi shi ne out of ɓacewar tunani da hankali. Na auri Hamza ba don yana so na ba, sai don soyayyar da ni nake masa. A farkon aurenmu ya duba kamata da cancanta ta, ya fara bani kulawa har zuwa sadda na samu cikinsa. Hankali na a kwance yake, sai dai daga sadda kika bayyana cikin rayuwarmu na rasa gane kan Hamza. Na san halin matan yanzu, a yadda Hamza ya gigice a soyayyarki sai na yi zaton aikin asiri ne. Hakan yasa na kira na maki barazana. Ga mamaki na har yau baki faɗa wa Hamza ba. Dan a yadda yake son ki na san da kin faɗa mai da wataƙila zama na ya ƙare a gidansa. Wannan dalili yasa kunyar abin da na maki baibaye ni, har nake jin zan iya kiran ki in baki haƙuri, sai dai ban yi hakan ba don hankali na ba bai kwanta ba, sai yanzu na samu dama. Don Allah ki yi haƙuri. Hidaya ta murmushi tana gyara zama, duk da murmushin ba wai ya kai ciki ba ne ba. Babu damuwa, ni da ma ban riƙe ki ba. Kowace mace akwai hanyar da take ganin ya fiye mata wajen bi don kare martabar aurenta. Abin da kawai nake so in tuna ki shine a duk sadda hankali ya bata, hankali ke nemo sa. Ni karan kaina ina ta so na kira ki dan ni na ɗauke ki ne a matsayin matar yayana. Zan kuma iya baki shawara ko gaba hakan ba daidai ba ne da yana zubar da kima, ba irin kishin da matan annabawa da sahabbai suka yi kenan ba. A misali, wata ce a shoes ɗina za ta kira ta gaya wa Hamza, kimar ki zai zube a idanunsa. Haka nan tunda akwai gigen ƙarin aure a kansa, zai iya kawo ƙarshen zaman ku, saboda a duk sadda namiji zai aure to fa sai kin yi haƙuri kin kau da kai. Lokaci ƙalilan ne kina zaune komai zai zo ya wuce kamar ba ai ba. Ina kuma so na shawarce ki, yawan kai ƙara na fitarwa miji soyayyar mace, saboda a kullum zai zama na baku da abin hange sai laifukan junanku. Fatan ban yi miki shishigi ba. Marmashi Zainab ta saki ta ce, ko ɗaya, sai da na zauna na yi magana da mahaifiyata ta fitar da ni haske da kika yi min kan na san na yi kuskure, shi yasa nake shirin gyara. Ya Hamza na cikin wani hali yanzu haka, maganar da nake miki muna asibiti ne. Likita ya ce zuciyar shi ya kumbura, kuma idan yana ci gaba da shiga damuwa zai iya fashewa mu rasa shi. Hakan yasa na kira in roƙi arziki, dan Allah ki yi taimako ki amincewa aurensa, mu zo mu gina rayuwa mai kyau. Bana so ɗana ya tashi cikin maraicin uba, yanzu ne ya fara rayuwa, dan Allah. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Hidayat ta sauke cikin damuwa ta ce, Zainab, zuciyata bata yi wa Hamza soyayyar aure ba. Hasali ma akwai wadda nake so, barin shi kamar cutarwa ne a gare ni da kuma shi karan kansa da iyalansa, dan su ma kuma suna buƙata ta. Hajiya ce ta fusge waya cikin kuka ta ce, shi yayi haƙuri dan Allah, shi yayi haƙuri dan Allah. Hidayatu, wallahi duk abin da kike so za mu maki.
Gani zube bisa gwiwoyina ina roƙon alfarma, don Allah ki ceci rayuwar ɗana, shi kaɗai gare ni. Kuka Hidayat ta saki, ba za ta iya amincewa roƙon Hajiya ba, ba za ta iya cutar da Ra'id ba. Gwara Hamza yana da uwa, shi Ra'id in ta bar shi waye zai roƙe ta ta dawo gare sa? Ta tabbatar cutuwar da Ra'id zai yi sai ya fi wanda Hamza yake ciki. Ina, she can't. Ba wai don ta tsani Hamza ba, sai dan Ra'id Allah ya zaɓar mata. Kuka sosai take yi wanda ya sa ta kashe wayan ba tare da ta ce komai ba. Yau ita ce Hajiya ta roƙa a kanta a ɗan ɗanta bayan duk tozarci da can mutuncin da ta yi mata. Lalle Allah ba azzalumin bawa ba, ashe tana da muhimmanci a rayuwarsu. Wani call da ya shigo mata ne ya sa ta ɗago tana kallon fuskar wayan. Ra'id ne. Gyara murya ta yi kan ta ɗaga da sallama. Shiru yayi na seconds kan ya ce, "Me ya same ki kika yi kuka? Die hard, kina da wani matsala ne?" Hawaye ne suke gangaro mata, tana jin mixed emotion, ga damuwar Hamza, ga soyayyar Ra'id. Ta sani duniya idan akwai abin da Ra'id ya tsana to hawayenta ne. Abin da a da Yusuf yake da burin gani a koyaushe bisa fuskarta. Rayuwa fa kenan. Ban da damar komai, Fafi. Ya ce, "Karki min ƙarya, domin zuciyata ta riga da ta sanar da ni akwai abin da ke damun ki. Muryarki kuma ya fallasa ki, tabbas kin yi kuka. Please, kar ki fara ɓoye min matsalar ki mana. Die hard." Ajiyar zuciya ta sauke kan ta ayyana gaya mashi a ranta, ta ji shi kuma nashi point ɗin. A hankali ta zayyane mashi abin da ke faruwa. Shiru yayi na mintuna kan ya sauke ajiyar zuciya ce, "Ba na so ki so ni saboda wani hidima da ne miki a baya. Na yi shi ne saboda Allah. Hamza yana son ki ƙwarai, haka ne ma ina son ki sosai da sosai. Ba zan taɓa son kaina ba kamar yadda kika yi min bitar wani hadisi na imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Kar ki yi tunanin ɗaya daga cikin alkhairai na. Just focus on yourself, Hidayat. Ki zaɓi abin da zuciyarki take so kuma take ganin da shi kaɗai za ta iya rayuwa. Wallahi zan fahimce ki. Farin cikin ki shine na Muhammad Ra'id, kin ji?" Hawaye ta shiga zubarwa masu zafi. Ra'id mutum ne na gasken gaske da ba don tauye mishi haƙƙi da mahaifinsa ya ba. Allah kaɗai ya san irin abin da ya ajiye a nan. Akwai mai nashi, akwai nagarta da hange. Ta yaya yake tunanin za ta iya zaɓar wani a kansa? You are my only choice, Papi. Ban taɓa yi wa Hamza son soyayya ba. Ko a da da na so shi ban san menene soyayya ba. Ba wai dan bai da quality ko nagartar da zan so shi ba. Ba wai dan bai taka rawar gani a rayuwata ba. Sai dai soyayya gaman jini. Gudun juci. Kai ne zaɓin raina, babu wani bayan kai, kuma kai ne ka sani. Kai ma ka sani. Murmushi mai sauti ya ce, "Ina na gode ƙwarai. I'm impressed. Mu yi wa Hamza da Allah ya sassauta mashi, kuma na amince ki ci gaba da kwantar mai da hankali har ya fahimta. Don baki yi yanzu ba, gaba kaɗan babu damar wannan." Ta ce, "Insha Allah. Thank you for everything, Papi. Where are your kids?" Ta ɗan yi rolling eyes nata ta ce, "Suna school, yau suke hutu." Sun ɗan yi fira kaɗan kan suka yi sallama tana ajiye waya. Yaran ma na shigowa suka ishe ta da hayaniya. Hajiya, ki yi haƙuri, ba wai na yi disrespecting ɗinki ba ne. A lokacin da na so auren ya Hamza, wallahi da kin amince mana da na yi, sai dai yanzu lokaci ya riga da ya ƙure. Zan taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya mai amfani ya sassauta mashi. Kasa ta Hajiya ta ce, "Ya isa, babu damuwa. Allah ne ya ɗaura mashi ba mutum ba, kuma in Allah ya yarda zai yaye mai tunda babu zuciyar tausayi a ƙirjinki. Kwana 5 kenan Hamza bai san inda kan shi yake ba, a kullum kuma sai na kira ki na roƙe ki alfarmaki. Hidayat, ko dutse ce a ƙirjinki ya kamata a ce ta yi motsi. Ba dan ƙaddarar soyayya ba, kina tunanin ke tsarar Hamza ce?" Hidayat bata bari ta sake magana ba, ta ce, "Sai an jima, Allah ya bashi lafiya." Ta kashe wayarta. Hajiyar Hamza ba za ta taɓa canzawa ba, magana take son gaya mata a fakaice. Dama wadda dai ya furta baya son ka, ba zai taɓa son ka ba. Allah ya gani, ta iya ƙoƙarinta wurin fahimtar da su hujjarta, don haka daga yau ba za ta sake ɗaukar wayar da kowansa ba. Addu'a za ta yi wa Hamza kuma zai je mishi a ko'ina yake. Die hard. Ta ji takakken muryarsa ta yi kiranta, da sauri ta ɗago tana kallon sa. Tsaye yake sanye da farar shirt, black jacket and grey pant, duk na Calvin Klein. Ƙafafuwansa ɗaure cikin wasu kyawawan rufaffun takalma, hannayen shi zube cikin aljihunsa, ya sakar mata shanyayyen idanuwansa. Yana kallon ta fuskarsa ɗauke da sayayyar murmushi. What a surprise! Rasa me za ta yi ta yi, sai kawai ita ma ta.
Ta sakar mai murmushin, tana mai sauke kanta daga kallonsa. A sati 2 kamar sauya shi akai. Gashin kansa ya tashi, sai dai bai taɓa ba. Hakan yasa ya fito a ainihin na Fulani, a murɗe a murɗe kamar taliyar yara. Sai sa bai yi yawa ba, shi ba kaɗan ba. Sanda zuwa, ta faɗa tana sake kallonsa, fuskar ta cike da murmushi. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke kan yi sallama ta amsa mai. Yana takowa gare ta ya ce, "Ya Rab, I can't wait to be your husband, die hard. Right now, I want to hug you tight and tell you that how much I'm missing you." Kanta ta sinne tana jin kalamansa yadda ba zai yadda yake baza falon a hankali. Zama yana murmushi, kunyar tana daga cikin abin da yake burge sa da ita. Tsam ta miƙe ta nufi kicin ba tare da ta ce komai ba. Da kallo biyu da sanye take da plain white English gown. Kanta sanye da turban fari da silba. Dan kunnenta silba ne, ta yi kyau kamar fairy. Ruwa da energy drinks da ta ga ya fi sha ta haɗa a tray, ta ɗauko ta kawo gabansa ta ajiye, sai ta duka da kyau ta yi serving ɗinsa. Ya karɓa ya sha ba tare da lumshe idanunsa. "Thank you, die heart." Ta ce, "You are welcome." Zuwa babu sanarwa, gashi ban ɗaura komai ba. I just come back from school. Ya ce, "I'm supposed to come back tomorrow, but ba zan iya ci gaba da zama a can wata uwa duniya ba tare da iyalina ba. That is why na dawo yau, ni fa fushi ma nake." Yayi magana yana ajiye kwaf ɗin hannunsa. Wani kallo ta mashi wanda bata san ta yi ba, tare da tura baki tana kau da idanu. Ta ce, "Ni ma ai fushin nake." Ware idanu yana narkewa kallonta, ya ce, "Me ni kuma?" Ta ce, "Ka hukunta ni da nesanta kanka da ni. Nan gaba ka daina haka, ka daina hana min ganinka saboda ina shan wahala." Murmushi yake yi sosai har kana kallon fararen haƙoransa. Haɗe hannayensa yayi ya ce, "Afwan gimbiya, sarautar mata." Fafi tuba yake. Ita ma tana murmushin ta ce, "An karɓa tubarka, ni ko me nayi?" Ta yi magana tana karya wuya. Ya ce, "Mun ci cup amma baki sani ba saboda ba kya kallon ball duk da ina ciki ko?" Sosai fuskanta ya nuna farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah. I know dama tun da kana ciki zance ya ƙare. I'm so proud, Papi. Allah ya sa a haka. And I'm so sorry, wallahi exam da damuwar da Sajiyar Hamza ne ya saka min ya hana min natsuwa kwanan nan." Kallanta kawai yake yana zagaye yatsansa guda a cikin glass cup ɗin. Ruwan da ke hannunsa ya ce, "Amin to all the prayers and thank you. Laifi kuma an yafe, gobe ne final exam ɗinki ko?" Kai ta gyaɗa masa tana murmushi, ya ce, "Then next tomorrow we will be leaving for our trip." Tana miƙewa tsaye ta ce, "Baka faɗi min inda muka nufa ba. Let me get you something to eat." Yana murmushi ya ce, "Kamar kin san I'm dying to taste your magic marvelous food." Dariya kawai ce ta nufi kicin. Miƙewa ya shige room nasa da ke a gyare tsaf, sai ƙamshin freshener yake. Wanka ya sauya zuwa ƙananan kayan da ya fi sakawa, armless da tirikwata. Lallausan slippers ya saka bayan ya gama feshe turarukansa ya fice ya nufi kicin ɗin.